Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Wanda kafin in ci gaba nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 31. Sai da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta nuna mata ƙofar madafa ta ce, "Malama, tashi ki shiga sahun masu aiki. Kar ki ɗauka kin yi aure a cikin gidan nan ne don ki samu hutu daga waccan bautar da kike. Ina, ba haka bane, yanzu ma bauta ta fara don zaki mini kuma ki ma mijinki da 'ya'yan danginki. Don haka tashi ki fara tun yanzu, don ba hutu ya kawo ki ba." Ai da sauri Zaituna ta miƙe ta nufi madafar, ta ma manta da ciwon da ke jikinta. Tana shiga dukkansu suka juyo kallonta. Zainabu kallonta take tana murmushin mugunta, wai amma Sa'ada kishiya cike da izgilanci ta ce, "La amarya, me ya kawo ki madafa yanzu? Don Allah ki koma, kar ki ja mana magana. Mu ma ba girki muke yi ba, kawai dai muna taya suna na ne." Cikin rashin sakin jiki Zaituna ta ce, "Ina kwanan ku, anti?" Suwaiba ce ta amsa mata da "Lafiya kalau Zaituna, an tashi lafiya?" A hankali ta amsa da "Lafiya lau." Suwaiba ta ce ta sake cewa, "Ya kwanan bakunta kuma?" Shiru ta wannan karan, sai Sa'ada da ta ce, "Ki je ki zauna, za mu karasa." Za ta yi magana suka ji murya Hajiya a bayansu ta ce, Duk wannan yawon naku amma girki ya kasa, duk wannan yawan naku amma girki ya kasa kammala sama da awa ɗaya." Kowa a tsorace juyo, uwa uba Zaituna da ta ji kamar ta yi fitsari. Cikin i'ina Nana ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, saura kaɗan ya ƙarasa nuna ne." Zainabu ma wulƙil wulƙil ta yi da ido ta ce, "Bari na je ni na gyara wurin cin abincin kafin ku ida." Fita ta Hajiya ta bita da harara kafin ta kalli Nana ta ce, "Na baki minti 5 na ga komai a gabana. Idan ba haka ba, kin dai san akwai masu neman aiki da ke jiran samun irin damar ki." Faɗa ta juya ta fita. Da sauri Nana ta sake buɗe tukunyar don duba pepper soup ɗin kayan cikin ragon, amma abun mamaki da al'ajabi yana nan kamar dai yanda ta saka shi. A hakan ma wai don ta silala su tun jiya ta aje, amma yanzu kamar daga kayan miyan zuwa naman komai na nan da ran shi yanda ta zuba. Idan ta cike da hawaye ta kalli Ummi ta ce, "Anti, wallahi har yanzu ko alamar dahuwa bai yi ba. Ban san ya zan yi ba. Gashi Hajiya ta bani kankanin lokaci, na san lokacin bari na gidan nan ne yayi." Suwaiba da Ummi ne suka matsa suka duba tukunyar. Da tsantsar mamaki Suwaiba ta ce, "Amma ya ci a ce abin nan ya dahu, duba da koda na same ki madafar nan hakkin soya miyar ki." Ummi ce ta ce, "Gaskiya kam, don ko ni da na zo daga baya na samu tana shirin tsayar da ruwan miyar. Da shigowarta kuma yanzu akalla na ɗauki minti kusan 30, amma a ce bai dahu ba, abin kam da mamaki. Yanzu ya zami? Wallahi a tsorace nake. Hajiya ta turo ni ne don na kama aiki, kar ta ɗora min laifin," cewar Zaituna a matuƙar razani. Matsawa Ummi ta ta sake buɗewa tukunyar wuta tana motsawa ta ga ko ya fara ɗaukar hanyar dahuwa. Babu wannan alamar, don haka ta rufe tukunyar ta ce, "Mu bashi minti 5 ɗin shi ma mu ga ko zai yi." Baya suka ja, wasu daga cikinsu suka zauna kan kujerar da suka ƙawata madafar suka buga tagumi, don kowa yana da tabbacin da ba zai sha ba in har ba su gama kan lokacin da aka ba su ba. Lokacin da aka ba su na cika, Ummi ta yi saurin buɗe tukunya, amma juya iya yau babu abin da ya sauya. Abun mamaki ne wannan matuƙar, dukkansu babu wacce bata nuna alamar wannan mamakin ba. Ummi ce ta ce, "Anya kuwa dai?" Sai kuma ta shiru, sai Suwaiba ta ce, "Yan biyu," ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Bani da tabbas, amma kuma ai ba su da kwahi yanzu. Kada mu saurin yanke hukunci, amma wannan abin da yake faruwa ya fi kama da aikin yan biyun gidan nan," cewar Suwaiba. Girgiza kai Ummi ta ce, "Ko haka ne ma, sai dai aikin Amna, don ta fi yar uwarta mugunta tun suna yara, haka na sha wahalar su." A jiya zuciya Suwaiba ta sauke ta ce, "Sai ki je ki lallaba mana ita mu samu mu ida girkin nan." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "In dai har Amna ce to ba za ta haƙura ba, sai dai kawai wanda ya raba su jiya yanzu ma ya ba ta haƙurin. Don na san tana fushi ne saboda an kira shi ya tilasta ta ko kuma Dai don taɓawa 'yar uwanta ta ba 'yar uwarta haƙuri. Suwaiba ce ta ce, "To ki yi magana da Ammar ɗin mana, shi ya rarrasa mana ita." "Ba zan iya ba, ki je ke ki je," ta faɗa kai tsaye. Kallon ta Zaituna tai, sai Suwaiba da ta kalli Nana ta ce, "Kin ga Nana, tun kafin Hajjiya ta dawo ki hanzarta ɓangaren su Ammar ki kira shi, don na ga motar shi har yanzu tana nan, alamar bai fita ba." "To," Nana ta faɗa tana fita daga madafar. A hankali ta bi ta bi bayan Hajjiya ta silale ta bar ɗakin ta je ɓangaren su Ammar. Babu kowa a falon, amma kuma ƙofar buɗe. Ita kuma har ga Allah tana shakka da tsoron halin Ammar da ta shiga don ta bubbuga ƙofar shi. Don haka ta juya da zaɓin ta gaya musu su su je da kansu. Tana dawowa kuma Ammar ya ɗauki makullan mota ya bar gidan, wanda ya daidai da fitowar Suwaiba don ta mishi magana. Amma kash, har ya fita daga gidan sai komawa ta yi. Sadda Hajiya ta ji me ke faruwa, da kanta ta samu Amna har ɗaki tana gaggawar shiryawa za ta tafi makaranta. Wajen jarabawa ta tas ta mata, ta zage ta uwa da uba, sannan ta ce in har abincinta bai dahu ba, za ta kuma ci mata uwa. Haka Amna ta fita rai a ɓace akan motanta, don Hamna ta jima da tafiya. Amma ta yi niyyar yau Hajiya ba za ta ci abinci ba ko da na rana ma, tun da ba ta iya bayar da haƙuri ba. A taƙaice dai Hajjaji sai 'yan dubaru ta yi, yara ma haka aka musu dubaru aka tura su makaranta. Ummi ma haka da dubarar ta yi kafin ta wuce asibiti, inda ta samu Ammar yau ya riga ta zuwa. Amarya Zaituna ma a ɗakin ta ta samu madara da cornflakes sai mishi haɗin kauri ta sha kwanta, ta sha ta kwanta tana tunanin ahalin Gaga. Da rana sam Nana bata yi tunanin komai ba, ta gyara shinkafa ta bayar aka ɓarzo ta, ta ɗora tukunyar dambu. Ba ɓata lokaci tukunya ta taso, aka fara yamutsa dambu. Ana gama gyara komai aka ɗora a madambaci aka rufe. Nan Nana ta shiga sarrafa mahaɗin dambu, 'yar ƙaramar sauci mai niƙaƙƙen nama da albasa mai yawa. Sai da ta fuskanci yanzu dambunta ya isa, ta duba shi ta tunkari tukunyar. Tana buɗawa ta buɗe baki ta yi kamar za ta kurma ihu, tare da ɗora hannu ɗaya bisa kai ta ce, "Na shiga uku, yanzu ma." Da sauri Zainabu da ta shigo ta ce, "Mun shiga uku, kar da ki ce har yanzu ma ba za mu ci abinci ba." Cike da tabbatarwar ta ce, "Ai kuwa dai wallahi da alama." Juyawa ce ta fita tana faɗa, "A'a, wallahi ba zai yiwu ba, bari na ɗauko wayata na kira Sa'ada ta zo ta sa Amna ta sakar mana tukunya, yau ni na ga ikon Allah." Tana dab da kaiwa ɗakinta Lieutenant ya shigo, wanda ya kasa zama ya matsu ya ga halin da Zaituna take ciki. Sun koyar da kai ta yi ta ce, "Ina wuni, abban Ammar?" Cikin sakin fuska ya amsa da, "Lafiya kalau, ya gidan?" Ba ɓata lokaci ta ce, "To da sauƙi dai gaskiya." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Lafiya dai ko wani abin ya faru ne?" Cikin sun kuyar da kai ta faɗa mishi duk abin da ke faruwa. Murmushi ta ga yayi, ya ce, "To ku samu ku lallaɓa ta mana, kun sai dai faɗa da zagi ba zai sa ta huce ba." "Eh, haka ne, yanzu ma zan ɗauko waya ne da kira Sa'adatu sai ta lallasar mana ita." Da yar dariya Lieutenant ya ce, "To ke ba za ki lallaɓa ta ba?" "To ai ni ban san ta inda zan fara ba ne, ita kuma ta saba da rigimar bibiyu dama." Dariya ya sake yi ya ce, "Da gaskiyarki kuma, tana ina Amnar?" Nuna sama ta yi ta ce, "Tana sama dai a tunanina, bari na jaraba na gani ko zan iya," ya faɗa yana wucewa ɗakin su da ke sama. Zaune ta yi falo ta jira shi ya fito, ta ji ya suka ƙare. Yana zuwa sai da ya kwankwasa ƙofar ɗakin ya sallama. Kusan a tare Hamna da Amna suka amsa, wanda kowace ke kan gadonta, babu mai kallon wata. Sai da kowace ta gyara zaman tufafinta kafin Amna da gadonta ne farko ta taso ta buɗe ƙofar. Gaishe shi ta yi, ya amsa cikin sakin fuska tare da dafa kanta. Murmushi ya yi kafin ya ce, "Amna ta, ba kya jin yunwa ne?" Da sauri ta ɗaga matsakaitan idanunta ta kalle shi, sai kuma ta ƙasa da su tana jujjuya su. Jin shiru ya sa ya ce, "'Yata, yunwa nake ji, kuma na zo gida an faɗa mini wai ke riƙe tukunyar girkin. Shine na ce bari na zo na roƙi alfarma, ko ba ki sake ta ba don ni ban dan ni ba, ki saki dan ƙannanki da kuma angonki Alhaji, wanda kin san ba sa juriyar yunwa, da safe ma an ce ba su ci wani abin kirki ba." Ganin ta yi shiru ya sake dafa a kanta ya ce, "A taimaka mana, kin ji, ki yi haƙuri, komai ya wuce." Ɗagowa ta ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Ba komai abban mu, ni ba a son raina ba ne haka ta faru.
Murmushi ya mata ya ce, "Na gode ‘yata, Allah miki albarka." Da murmushi ta amsa da "Amin abbanmu." Juyawa ya samu Zainabu zaune ya ce, "To ku tashi ku duba tukunyar ko mu gani." Yanda ya magana ya sa ita ma ta yi dariya ta ce, "Yaran nan mun gode Allah da ya sa ba su da ƙwahi, da ina ga zuwa yanzu duk mun kamu da ciwon yunwa." Dariya ya ce, "To wai ya aka yi ma haka ta faru bayan kuma ba su da ƙwahi? Abin da mamaki fa." "Wallahi ni ma ya ban mamaki." Madafa ta wuce, shi ma ya shige ɗakin Zaituna. Kwance ya same ta akan sallaya ta idar da sallah, yanzu ma doguwar riga ce jikinta da hijabi. Sululu ta miƙe zuwa ta miƙe zaune cike da kunya ta ce, "Sannu da zuwa, ina wuni?" Jiya ya ji daɗin gaisuwar da ta yi mashi, don haka ma ya saki murmushi ya sunkuya ya ɗago ta ta miƙe tsaye. Sai da suka ƙarasa bakin gado ya zauna, sannan ya zaunar da ita kan cinye shi yana kallon fuskarta. Yadda take sunkuyar da kai kamar za ta nutse ƙasa. Ɗago haɓar ta ya juyo da kallon ta kan shi ya ce, "Wai ke yaushe kunyan nan za ta ƙare ne? Ba zan iya tuna ranar da muka haɗa ido da ke ba fa. Ya kamata a ce yanzu kin saba ko don igiyar da ta ɗaure mu wuri guda ni da ke." Zaituna dai ƙala bata ce ba, sai sun kuyar da kai da take ba tare da ya daina mata kallon nan ba ya ce, "Na zo duba jikinki ne fa. To ya kike, ya jikin? Ba kya jin ciwon komai?" Da sauri ta sa tafukan hannayenta ta rufe fuskarta saboda tsananin kunyar da ta kama ta. Dariya yayi tare da kankame ta sosai a jikin shi yana sumbatar ta. Harkar fa ta manya ce, na yi nan ni dai. To ni dai mai karatu dole in tsaya. Zainabu na zuwa suka duba tukunya, sai suka ga har dambun ya fara rusunawa, alamar zai ɗauki da ruwa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ikon Allah, duk da ana cewa a daina yarda da camfi, amma wani abin idan ka gan shi dole ka amince. To Allah ka gafarta mana." Lieutenant bai jima ba ya sake fita don baya son Hajiya ta saka masa na mujiya. Fitar shi kuma ta bawa Zaituna damar zuwa madafa aka karasa aiki sauran aikin da ita. Suna cikin jera kwanuka abinci Ummi ta dawo, wanda ta yi ta wanka ta fito lokacin har Hajiya ta ci nata abincin ita kaɗai akan makeken teburin da ya haɗa kujeru 12. Fitowar Ummi su ma matan da su Hamna suka zauna suka ci nasu abincin. A wurin ne Ummi ta dannawa Amar kira. Bayan ya ɗauka ta ce, "Kana cikin gida ne?" Daga ɓangaren su ya amsa da, "Eh Ummi, kin dawo ne?" "Na dawo, ka jira yanzu za a aiko miki, ka jira yanzu za a aiko maka da abinci." Amsa yayi da "To Ummi." Tana ajiye waya ta kalli Kamal da ke kusa da ita ta ce, "Ka shiga madafa, abincin su na a kula, ka kai musu." Suwaiba ce ta kalli Kamal ta ce, "Daga nan ka duba ka gani ko Jibir yana nan sai su ci tare." Da kai kawai ya mata alamar to. Zainabu ce ta kalle ta ta ce, "Yana ciki ai, na ga shigowar motar shi kuma har yanzu tana nan, tare da Junaid ma suka shigo." Suwaiba ce ta ce, "A'a, to shikenan, ka kai musu kawai, ka ce idan ma bai ishe su ba sai su zo a ƙara musu, don yau kowa ya wuni da yunwa saboda Amna yau da ta hora mu." Dariya sa kwashe da ita banda Zaituna da ta shiru, tsananin mamaki ya ƙara rufe ta. Sai yanzu ne da ta shigo gidan ta fara fahimtar wata ɓoyayyar rayuwa da suke, kowa ɗan shi kawai ya sani, bai damu da na ɗan wani ba. Sannan ita kuma Ummi da take da yara biyu, ɗayan kawai ta damu da shi, amma Ammar da ke babban ɗanta ba ta nuna kulawa a kan shi ba, kuma ta tabbatar yana gidan don ya riga saurin ma zuwa gidan. Hakan yasa ta ji ba daɗi sosai, ta miƙe daga kujerar ta nufi madafa. Wani kwano ta samu madaidaici mai kyau ta zuba dambun ciki, sannan ta samu ƙaramin shi ta zuba haɗin niƙaƙƙen naman da fatan point, sannan ta fito. Kai tsaye hanyar waje ta nufa, ta kama sa'ar ta kuma yi sa'ar haɗuwa da Kamal ya dawo. Kwanan ta bashi ta ce, "Kamal, ka kai wa yaya Ammar, kaji?" Kallanta ya ce, "Anti Zaituna, har yanzu yaya Ammar zaki ci gaba da ce kiransa?" Dariya ce ta ce, "To ya kake so na kira shi? Ai yayana ne a zahiri. Ka je ka kai masa ka dawo." To, ya faɗa yana juya ya koma ɓangaren su. Yana zuwa wata sallama ya sake yi ya shiga. Kai tsaye ɗakin Ammar ya nufa. Har Ammar na faɗin, "Autan Ummi, ina zaka je?" "Wajen babban yaya," ya faɗa ko juyowa bai yi ba. Kwankwasa a ƙofar ɗakin ya tare da turawa shiga. Kwance yake yana kallon sama, ya yi nisa a tunani har ya tsaya gaban shi ya ajiye kwanon ƙasa, bai kalle shi ba sai da ya ce, "Yaya Ammar, Ga abincinka nan. A hankali ya kalle shi ya tashi zaune, kallon kwanon yayi ya sake kallon Kamal ya ce, "Abinci na kuma?" "Eh," Kamal ya ce ya juya da niyyar fita. Sake cewa ya, "Abinci fa, wa ya ce ka kawo mini?" Juyowa ya ce, "Anti Zaituna ce, amaryar baba." Bushewa ya da dariya kamar mahaukaci sabon kamu. Irin dariyar da yake yi ce ya sa Kamal cewa, "Ya Ammar, lafiya?" Tsayawa ya kalle shi ya ce, "Ko da na ce ni na san in ba bako ba babu wanda zai aiko min da abinci. To na ga dai ko uwar da ta haife ni bata damu da ni ba, bare kuma wanda suke kewaye da ita." Jinjina kai ya ce, "Amarya Abba, amma me yasa za ta aiko min da abinci?" Kamal ne ya ce, "Ni ma ban sani ba." Da mamaki Kamal ya ce, "Zaka ci kenan?" Ƙuri ya masa da ido yana kallon hakan yasa yana kallo. Hakan yasa ya fita ya rufe mishi ɗakin. Yana ganin fitar shi ya shafa a cikin da har kukan yunwa yake masa, amma kasala ta hana shi fita ya je ya ci abincin. Murmushi ya ce, "Zan ci mana Kamal, har na manta kalar ɗanɗanon abincin gidanmu. Ina ma Ummi ce ta aiko ka da abincin nan, da na ci da farin ciki da kuma karsashin koda bana yanayin cin abincin. Amma gashi matar da ta shigo gidan nan jiya, wacce ne mata kashedi kan uwata, ita ce ta zubo mini abinci wai a kawo mini. Duk da ban san manufarta na yin hakan ba, amma dai hakan ya sa na ji kamar an kula da ni ne." Ɗauko kwanon ya buɗa, take ya ji yawun shi sun tsinke. Tashi ya je ban ɗaki ya wanko hannayen shi ya fito, sai da ya bismillah tare da faɗin "A'udhu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaq." Duk yayi haka ne don aniyarta ta koma mata, wai idan ma abin da ya mata jiya ne zai sa ta fara gaggawar ɗaukar mataki a kan shi. Kaji ɗan yau daga taimako? To shikenan, bari mu ci gaba dai. A gurguje, da magariba wannan ranar aka kawo kayan Amar. Kayan Amar ma shi ma dai kamar yadda Ammar ya yi haka ya kawo, sai dai ba shi ne ya kawo ba. Wasu daga cikin 'yan uwa na dangin mahaifinsu da kuma abokan lieutenant ne suka kawo. A nan kuma take kafin su tafi Hajiya ta shaida musu nan da kwana 14, sati 2 kenan, za a yi bikin. Don haka a shirya da kyau kafin lokacin. Da haka labari ya riski kowa inda aka shiga shirya ma wannan ranar. Wani ikon Allah kuma, tun daga wannan ranar kullum aka yi abincin rana da dare sai Zaituna ta fitarwa da Ammar. Duk yaron da ya tarbi gabanta shi take bawa yana kai mashi. Lokacin da Lieutenant ya fahimci haka kuma sai ya ce ta rabu da shi mana, shi fa ba yaro ba ne, akan me ma za ta damu da shi ne? Dariya kawai ce ta ce tana yi ne saboda Allah, kuma ta ga shi bai damu da ya zo ya karɓa ba. Hajiya ma bai da habaici da cewa neman gurin zama ne. Hajiya ma har da habaicin cewa neman gurin zama ne, babu abin da take faɗa mata. Haka ma Ummi gani take wahala ce take ba kanta. In dai Ammar ne, wata rana ya gwasale ta. Wannan shine abin da take faɗa. Ammar kuma yanzu ya daina cin abincin waje in ba na safe ba. Ya kankance yana cin wanda Zaitunan ke aika musu. Don lokuta da dama tare da duka sauran 'yan uwan take aika musu, musamman da dare lokacin duka sun dawo. Ummi da kanta ta shirya tare da su Amna suka je Madarumfa aka kai wa Khadija kayan Amna ta gani. Ta sa albarka. Da ta tambayi Ummi abin da za a yi ko ya rage, sai ta ce babu komai da suke buƙata daga wurinta. Alfarma kawai ta nema na ta zo ran damu ta ga ɗakin ‘yarta, hakan zai sa ta ji daɗi. A haka kuma ake ta shirye-shiryen bikin don lokacin ya taho sosai. Wajen amare ma sun gama jarabawarsu sosai, aka zage ana ta gyaran su kamar hauka. Dan Hajiya da kanta ta sa ake musu gyaran. Da farko suna zuwa ne a musu, amma da ya rage sati ɗaya sai mai musu gyaran take zuwa gida ta ne musu. Kuma a haka yaran zamanin su ma amaran suke ƙara kan su wani haɗin wanda suka koya. Ummi ma haka ta zage tana dafa musu kaji wanda ta ga sauran sati ɗaya, da haka har aka riski daren da za a saka amaran lalle. Duk iyayen na zaune akan teburin cin abincin suna ci suna hira, kuma a hakan ya faru ne saboda Alhaji na wurin. Ba don haka ba babu wanda ya isa ya cika Hajiya da surutu alhalin tana cin abinci. Amar ne ya shigo tare da Ammar kamar wasu zakuna. Amar ne ya yi sallama suka nufi kan teburin yana gaishe da mutanen wurin.
Ammar na zuwa, hannu ya zura gaban Hajiya, ya ɗauki robar ruwan da take sha kifa bakin shi ya sha sosai. Kowa kallon shi yake, har da ita kanta Hajiyar. Sai da ya sauke robar ya kalli kowa da ke wurin, shi ma yana murmushi lokacin da kallon shi ya sauka kan Zaituna wace kan take ƙasa ne. Ya faɗaɗa murmushin shi ya ce, "Ina wuni?" Da sauri ta ɗago kanta, lokaci ɗaya kuma ta mayar da shi ƙasa don ba ta zaton da ita yake. Duk wanda ke gurin kallon shi suka yi da matuƙar mamaki. Yau Ammar ke gaishe da wani, gaisuwar ma ga wacce ba a tsammanin zai iya gaishe ta ba. Ganin irin kallon da suke mishi yasa ya sake kallon Zaituna ya ce, "Da ke fa nake, uwa." Sake ɗagowa ta cike da tsoron abin da zai iya faɗa mata. Suna haɗa ido, bata san lokacin da ta ce, "Yaya Ammar, ina wuni?" To shikenan masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan. Shi dai kam Ammar ya zama zaki a cikin wannan gidan. Da haka ku biyo ni mu ci gaba da jin yadda za ta kaya. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.